To ta cikin shirin yau duba na tsanake zamu yi dangane da wasanni da ake fafatawa a wannan rana, musamman wasa na gasar FA Cup da ake fafatawa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Luton City sun tashi canjara ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bolton, yayin da wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da kuma Huddersfield aka tashi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City din ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Huddersfield din da ci 5-0, yayin da ita kwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest da kuma Blackpool aka tashi wato canjaras da ci 2-2. Sai kuma wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Peterborough da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds, inda Leeds ta lallasa Peterborough da ci 3-0, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bristol City aka tashi canjaras da ci 1-1. Sai kuma wasa mai zafi wanda a iya cewa kusan shi ya ja hankali a wannan rana, wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Tuni dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta fita daga wannan gasa ta FA Cup. Ko a baya ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal din ta fita daga gasar Carabao Cup, kuma tuni ma dai ƙungiyar na mataki na huɗu ne a gasar Premier League, yayin da ƙungiyar ta ci wasa guda ɗaya kawai a cikin wasanni kusan guda bakwai da ta fafata a baya. Shin menene matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ne? Ko iya bayyana mana ra'ayoyinku game da halin da Arsenal take ciki. Yayin da a gasar Copa del Rey ɗin ƙasar Spaniya kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eibar da ci 3-0, yayin da wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barbastro ke gudana a halin yanzu. Sai kuma wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Malaga da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad wanda shi ma ke gudana a halin yanzu. Ta fayyanci daga 'yan wasa kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na son sai dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace wato Michael Olise na Faransa, kuma za ta iya musaya da ɗan bayanta wato Aaron Wan-Bissaka. A nan kuma an bayyana cewa bisa ga dukkan alamu ba lalle bane kociyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wato Mikel Arteta ya dawo da ɗan bayansa na Scotland wato Kieran Tierney daga aron da yake a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad a watan Janairun nan, a cewar jaridar Football Insider. Yayin da kuma a gefe ɗaya aka bayyana cewa ɗan wasan tsakiya na Ingila wato Jordan Henderson na matuƙar son komawa gasar Premier League daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ettifaq ta Saudi Arabia, kuma ya bayyana cewa zai ɗauki duk wani tayi da za a yi a kansa da muhimmanci, a cewar jaridar Mail. A yayin da a gefe ɗaya kuma ana sa ran ɗan wasa Conor Gallagher ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a watan nan, duk da sha'awar da ɗan wasan na tsakiya na Ingila da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ke yi. A nan kuma an bayyana cewa mai yiwuwa ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta nemi ɗan wasa Henderson ɗin, lamarin da zai iya sa wato ɗan wasa Conor Gallagher ya tafi zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ɗin. Yayin da a gefe ɗaya kuma aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves na duba yiwuwar karɓo aron wasu 'yan wasa a watan nan na Janairu, kuma ɗan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham wato Danny Ings ɗan asalin ƙasar Ingila na daga cikin waɗanda take hari, a cewar jaridar Telegraph. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton na neman yiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla yankan baya wajen karɓar aron matashin ɗan wasan tsakiya na Tunisia wato Hannibal Mejbri daga Manchester United, a cewar ɗan jarida Fabrizio Romano. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham na nazarin sai ɗan gaba na gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS daga asalin ƙasar Ingila wato Steven Bergwijn, a cewar jaridar Sun. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta iya bari har zuwa lokacin bazara kafin ta nemi sayan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kuma ɗan asalin ƙasar Jamus wato Joshua Kimmich domin ta same shi a farashi mai sauƙi, a cewar jaridar Mirror. Har yanzu tauraron ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wato Kevin De Bruyne na Belgium shine ƙungiyoyin Saudiya suka fi hari a lokacin kasuwar bazaran nan, a cewar jaridar Football Insider. Yayin da a gefe ɗaya kuma aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus mai fafatawa a gasar Serie A ƙasar Italy na ƙoƙarin cimma yarjejeniya da ɗan wasan baya na Lille wato Tiago Djaló daga asalin ƙasar Portugal, wanda aka bayyana cewa ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta nuna son matashin ɗan wasan, a cewar ɗan jarida Fabrizio Romano. A gefe ɗaya kuwa ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich an bayyana cewa a yanzu bata hakura da zawarcin ɗan wasan Barcelona da Uruguay ba wato Ronald Araujo, duk da cewa ba lalle bane ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta iya yarda ta sayar da matashin ɗan wasan a wannan wata na Janairu, a cewar jaridar Sky Sport. Wanda kuma duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana, a madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube, Facebook da kuma TikTok, duka dai a Duniyar Wasanni TV. Kuma do Allah kada ku manta ku mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun saki wasu sabbin shirye-shiryen namu.